أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyu a cikin abin da ya shafi darasi na HTML, Hypertext Markup Language. Darasin da yake koyar da mu yadda za ka iya building, yadda za ka iya gina web page, website ɗinka. Wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci a fahimce shi yadda ya kamata. A wannan bidiyo muna son mu yi magana akan abubuwa kamar haka. Abu na farko, mu fahimci cewa shi web page wanda aka yi shi, in na ce web page ina nufin HTML document. HTML document ana ƙirƙirar shi ne ta hanyar amfani da wasu abubuwa da ake ce ma tags. Tags. Menene tags ɗin nan? Tags special markup language ne wanda ake yin su, ko kuma in ce special markup code ne wanda ake yin su a cikin angular bracket. In na ce angular bracket, abu kamar haka. To abin da aka rubuta a cikin wannan shi ake ce ma tag. Misali, in na yi haka, to wannan tag ne. In na yi haka, wannan tag ne. In na yi haka, wannan shi ma tag ne. To shi web page haka ake building ɗin shi. Magana tags da za mu fara magana a kansu su ne ake ce ma structural tags. Structural tags. Wayannan structural tags menene amfaninsu kuma menene su? Wannan structural tag ɗin suna defining structure and logical organization of a web page. Ma'ana suna nuna mana tsari yadda ginin web page yake, sannan da yadda logically aka ainihin wato tsara shi web page. Web page idan an ce ga ainihin web page nan wurin misali, to logically za ku ga yana da header, yana da footer, yana da navigation abu inda daga nan ne za ka riƙa tafiya. Wani za ka gan shi a gefen hagu, wani za ka gan shi a gefen dama, wani za ka gan shi a tsakiya. Ina fata an gane. So wayannan structural tags ɗin, sa'annan asalin content ɗin kuma za ka same shi ga inda yake. So wayannan structural tags ɗin su ne suke rarraba kowanne ga inda ya kamata ya tsaya. Ina fata an gane. To wannan su ake ce ma structural tags. Aikinsu shine suna gaya ma browser kuma suna gaya ma developers waɗanda suke ainihin wato rubuta ainihin wato rubutu na programming. Suna gaya musu, suna nuna musu layout, yadda yanayin gini na ainihin wannan web page ɗin yake, da kuma ainihin wato ma'anar shi wannan document ɗin. So ga abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da suke yi. Abu na farko, suna gaya ma browser wane irin document ne take ƙoƙarin buɗewa. Na farko, structural tag suna gaya ma browser ko tell browser what document is about to display. Wannan shine abu na farko, suna gaya ma browser wannan document ɗin wane document ne yake ƙoƙarin ainihin wato buɗewa. Sannan na biyu, suna gaya ma browser where the header is, ma'ana ina header na ainihin wannan ainihin wato web page ɗin yake. Sannan where the main content is, asalin abin da information da kake so ka rubuta ka bayar ma duk wanda ya ziyarci wannan website ɗin naka, asalin content ɗin. To su wa'innan structural tags ɗin su ne suke gaya ma browser ga inda asalin main information ɗin yake. Ina fata an gane. Sa'annan kuma suna gaya ma browser which part is the footer, ina ne inda footer ɗin ainihin wato wannan web page ɗin yake. So wa'innan su ne abubuwan da structural tags suke yi. Sannan wa'innan structural tags suna da matuƙar amfani, ma'ana suna da amfani guda biyu da za mu ambata. Na farko daga cikin amfaninsu, improve clarity. Suna ainihin wato sanya rubutun da kai na website ɗinka, na web page ɗinka, wannan HTML document ɗin ya zamanto lafiya lau, ba tare da wato matsalar da za ta sa ba za a iya gane shi ba. Kamar dai misalin su, sai mu ce kamar in kana da littafi, kaga in ka buɗe littafi akwai chapter, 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 chapter. Wannan chapter ga abin da take magana a kai, wannan chapter ga abin da take magana a kai. To su ma haka ne, wannan tag ɗin ga iya abin da yake ƙoƙarin nunawa, ga kuma abin da yake gaya ma browser. Wancan tag ɗin shi ma ga aikin da yake yi. Kawai logical organization na ainihin wannan web page ɗin shine abin da ainihin wato su structural tag suke yi. Wato importance na farko kenan. Importance na biyu, akwai suna enhancing SEO, search engine optimization. Search engine optimization, abin da yake faruwa shine, yanzu in kai building website ɗinka, idan kai hosting ɗin shi, so search engines irin su Google, so za su crawling, ma'ana za su ziyarci wannan website ɗin naka, zai karanta shi, ya yi analyzing ɗin shi da kyau, to sai ya ainihin wato aje information ɗin wannan website ɗin naka a ainihin wato database ɗin search engine ɗin. So idan mutum ya zo yana searching, ina fata an gane, misali database ɗinka yana magana yadda ake koyar da haruffa ne misali, ko karatun Ƙur'ani ko wani abu. So yanzu in mutum ya zo yana searching yadda ake karatun Ƙur'ani, wannan search engine ɗin sai ya duba database ɗin shi. In ya duba database ɗin, sai ga wane site ne da wane site da wane site suke maganar koyar da karatun Ƙur'ani, to sai ya ɗauko sai ya baka. So wannan structural tags ɗin suna taimaka ma search engine ya yi wannan abun da ya yi na ya je site ɗinka ya yi analyzing, ya duba site ɗin, shi ake ce ma crawling. So in ya yi wannan crawling ɗin, sai yanzu sai ya zo ya ainihin aje information game da database ɗin, game da website ɗinka a database ɗin shi. To wannan aje information ɗin da ya yi shi ake ce ma indexing. To wannan index ɗin search engine suna yin shi ne saboda su yi optimizing, ma'ana su inganta saurin searching na ainihin wato abubuwa a cikin yanar gizo. Ina fata an fahimta.
So wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da structural tag suke yi. To menene waɗannan structural tag ɗin? Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko da za mu ɗauka shine ake ce ma declaration. Ma'ana, idan za ka rubuta website ɗinka, HTML document ɗinka, to abu na farko da za ka fara yi shine ainihin wato declaration. Ga shi nan. Wannan shi ake ce ma declaration. Wannan abin da yake gaya ma browser shine, wannan document ɗin da zan rubuta, na farko dai ki sani ainihin wato HTML document ne, HTML document ne. Sannan na biyu, in kin tashi buɗe shi, ki buɗe shi ta hanyar amfani da standard rule, standard HTML rule, ma'ana HTML5 kenan. Wannan shine ke sawa in ka buɗe website ɗin a waya, za ka ga exactly appearance ɗin shi da komai nashi iri ɗaya ne in ka buɗe a kwamfuta. Hakanan kuma za ka ga iri ɗaya ne in ka buɗe a tablet ɗinka. Hakanan in ka buɗe a ainihin wato kowane irin dai abu da za ka iya buɗe website, to za ka ga layout ɗin da yanayin tsarin shi duka iri ɗaya ne. Saboda me? Wannan ainihin wato tag ɗin na farko shine yake ba ma browser daman ta yi haka. Inda za ka cire shi, ba za ka sanya shi ba, to browser ba za ta sani cewa wannan abun, shin wannan abun da nake karantawa HTML document ne ko ba HTML document ba ne. Sannan kuma in har ya buɗe, za ka ga in na buɗe a waya zai zama daban da kai in ka buɗe a kwamfuta, da zai zama daban da wancan in ya buɗe a nashi. Kowa zai zamanto wato site ɗin ya zamanto babu tsari. To wannan shine yake ba ma HTML dama, browser dama ta fahimci cewa okay, ina ƙoƙarin in buɗe HTML document ne, saboda haka bari in yi amfani da ƙa'idojin HTML5 sai in yi buɗe ainihin wannan abun nan ɗin, wannan document ɗin. So bayan ka rubuta wannan na farkon, bayan mun rubuta declaration, next structural tag shine HTML. Shi wannan HTML ɗin tag ɗin nan, so shi wannan HTML tag shi ake ce ma root element. Root element. Me muke nufi da root element? Ma'ana kowane tag wannan shine uban shi. HTML wato abubuwan da za ka rubuta gaba ɗaya a web page ɗinka, za ka rubuta shi tsakanin wannan ne HTML ɗin nan da kuma rufewa HTML. Ma'ana yana da opening tag, yana da closing tag. So duka abin da za ka rubuta a web page ɗinka yana tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, shi yasa ake ce mai root element ko kuma a ce mai parent element. Ina fata an gane. In an ce root element a HTML, ana nufin tag ɗin da yake shine mafi ƙololuwa, in ka cire declaration babu wani tag a saman shi. Ga yadda structure ɗin yake misali. Ga declaration ɗina HTML.
Wannan yana gaya mana cewa, okay, na riga na mana bayani. To sai in zo, kun ga ba zan ɗan indentation, sai in rubuta HTML, sai in yi abu. So yanzu sai in fara ainihin wato rubutuna. Misali, zan sa header ko head, ina fata an gane. So idan na sa head, sai in zo in rubuta ainihin misali title, my web page, sai in closing tag. So kun ga title, opening tag, title, closing tag. A lura, duk lokacin da za ka yi closing wani ainihin wato tag ɗinka, za ka rubuta angular bracket, opening angular bracket, backslash, forward slash, sannan sai ka rubuta ainihin wato abin da ke cikin opening tag ɗinka, sai kuma ka yi closing angular bracket. Ina fata an gane. So yanzu kun ga yanzu a head ga abin da zai displaying my web page, zan nuna mana insha Allah. To sai in zo kuma in closing wannan tag ɗin, head ɗin. Ina fata an gane. To yanzu sai in yi body. Misali, a body ɗin nan shine zan tsara duk wasu abubuwa na content na ainihin wato web page ɗina. Misali, sai in rubuta body, sai in rubuta ainihin wato misali sai in ce h1, assalamu alaikum h1. Ina fata an gane. To yanzu na gama duk abin da zan rubuta a body, to sai in dawo in closing ɗin body ɗin. Ina fata an gane. So in na closing ɗin body, to yanzu kun ga har yanzu ban yi closing HTML tag ɗina ba. To yanzu na gama rubuce-rubuce na a web page ɗina, sai in zo in rubuta in closing wannan HTML. Shikenan. Wannan shine misali da zan bada. To wannan HTML ɗin nan yana da attribute, yana da attribute, ma'ana wasu abubuwa da za su a yi amfani da su domin cimma wasu ainihin wato amfane-amfane. Amma menene attribute ɗin nan? So su waƴannan attribute wani piece of information ne, wani ɗan dunƙulen wato ɗan gajeren bayani ne kake ma browser wanda name value pair ne. They are name value pair. Idan muka ce name value pair, ma'ana za a rubuta sunan attribute, sai a bashi value ɗin shi, kamar yadda zan nuna mana. Su suna ba ma browser extra information ne akan wannan tag ɗin. Misali, a wannan HTML tag ɗin nan, yanzu ina son in sa masa browser bata san wane yare ne ya kamata ta yi amfani da shi wajen karanta da wannan ainihin wato rubutun ba. So tana buƙatar ka ba ta yaren da kai kake buƙata. Misali, ma'anan abin da nake nufi da haka, abin da ka rubuta a main content ɗinka da Hausa ne ko da Larabci ne ko da Turanci ne. Idan Hausa ce ka rubuta, to ka gaya ma browser cewa wannan abun HTML document ɗin nan da Hausa na yi rubutun. To a nan sai ka yi haka, yanzu attribute sai ka rubuta lang, wannan shine attribute ɗin. Ga ainihin wato sai ka rubuta equals double quote, idan Hausa ne ko in Turanci ne EN.
Ina fata an gane. So yanzu browser kai tsaye za ta fahimci cewa okay, wannan ainihin wato HTML document ɗin nan da Turanci ne. In Hausa ne kuma HA. Ina fata an gane. Sannan attribute na biyu, wannan shine attribute mafi mahimmanci a cikin HTML tag, wannan tag ɗin. So attribute na biyu shine ainihin direction, ma'ana ita browser ta fahimci cewa rubutunka shin za a karanta shi daga hagu ne ya tafi dama, ko daga dama ya riƙa tahowa hagu? Ma'ana za ta karanta daga wannan haka ne, ko kuwa za ta ɗauko daga nan ta riƙa karanta zuwa haka ne? So shi ma sai ka gaya mata, sai ka rubuta ainihin wato misali, sai ka ainihin ɗan bar space, sai ka rubuta D, sai ka rubuta dir. Wannan shine attribute ɗinka. To sai ka rubuta equal, sai ka rubuta double quote, sai ka rubuta left, right, okay, left right ko LTR, sai kai closing. To wannan su ne ainihin wato attribute masu mahimmanci a cikin wannan tag ɗin na HTML.
So kamar yadda na ce za mu duba mu gani, bari mu buɗe Google Chrome. Yanzu ga Google Chrome ta buɗe. Nan kun ga Google home page ne. Yanzu idan ina so in ga source code, ma'ana code ɗin da aka rubuta aka samar da wannan entire wannan ainihin wato wannan browser ɗin, wannan ainihin wato page ɗin daga nan, ina fata an gane. To kawai abin da zan yi, sai in danna Control U ko kuma in yi right click. In na danna Control U zai nuna mun. In na yi right click zai nuna mun. To bari in yi right click. Kun gani? Ƙarshe source, view page source. Ina fata an gane. Sai ka danna. So yanzu kun ga a nan yanzu kun ga a nan gurin na farko shine abin da muka yi, ma'ana wato declaration gan shi. Sannan abu na biyu shine HTML. Kun ga ga attribute guda biyu an yi amfani da su, direction da kuma language. So in kun lura, komai da aka rubuta a wannan website ɗin, web page ɗin nan gaba ɗaya yana tsakanin HTML na farko, HTML na farko, tag na farko da tag na biyu. Wannan tag na farko shi ake ce ma ainihin wato na opening tag. Wannan shi kuma tag na biyu shi ake ce ma closing tag. So dukkaninsu wato dukkanin abin da za a rubuta na HTML gaba ɗaya yana kasancewa tsakanin wannan HTML na farko da kuma HTML na biyu. Wannan shine abin da muka yi bayani.
So a nan za mu tsaya a wannan bidiyon, insha Allahu, sai kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a bidiyo na gaba, za mu kammala ainihin wato structural tag gaba ɗaya, sannan kuma mu yi building ainihin web page tare insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.